To jama'a, alhamdulillah mun buga wasa ɗazu da misalin ƙarfe 2 na rana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Levante, sannan kuma mun samu nasara, abu mafi muhimmanci kenan a wasan. Abubuwa da dama sun faru a wasan, musamman a mintuna 45 na farko. Ni iya half time na kalla a wannan wasan, so amma kuma ban samu dama na yi bidiyo akan wasan ba, duk da cewa iya half na kalla. Wannan half da na kalla na farko akan wannan wasan, za ku ga cewa 'yan wasan Real Madrid sun riƙe ƙwallo da dai sauransu abubuwa makamancin haka. Amma kuma ta wani ɓangaren idan kuka duba wasan za ku ga cewa ba su yi ƙoƙari a half na farko yadda ya kamata ba. Duba da cewa za ku ga 'yan wasan baya sun fi ƙoƙari a wannan wasan a yadda aka tashi half time. 'Yan wasan tsakiya da kuma 'yan wasan gaba babu wani abun da aka yi, kusan ina ga hari bai wuci guda ɗaya ba aka kai a half na farko kenan. So abubuwa da dama sun faru a wannan half time. So amma abu mafi muhimmanci shine kamar yadda na faɗa, samun nasara, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu nasara a wannan wasan. Washi Alvaro Arbeloa ya samu nasara a wasansa na farko a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. So magana ta gaskiya muna taya sa murna ƙwarai da gaske, sannan kuma muna taya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid murna na wannan nasara da samu. Muna ci gaba da yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid fatan nasara a wasannin ta na gaba. Wannan shine, Allah ya samu dace.